So waɗannan su ne the best hanyoyin da mutum zai fara samun kuɗi a online a 2024 ba tare da ya saka ko sisi ba. So hi guys and welcome back to my channel. In this video dan na kawo muku wasu hanyoyi ne wanda mutum zai fara making kuɗi a online a wayansa a 2024 ba tare da ya saka ko sisi ba. Yes, duka wayoyin da na nuna muku a cikin wannan bidiyon ba sa buƙatar ka saka ko sisin ka. Abin da kawai kake da buƙata shine device, sai kuma internet connection, sai kuma ka tsaya ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe. So amma kafin nan, duka wani way da zan muku mention a cikin wannan bidiyon suna da buƙatar hard work plus smart da kuma jajircewa. Dole kana da jajircewa, ka yi aiki tuƙuru da kuma haƙuri kafin nan ka cimma, wanda komai na rayuwa da kuka gan shi nan, kafin ka cimma komai sai ka yi haƙuri, sai ka yi aiki tuƙuru kafin nan za ka cimma komai a rayuwa. So da haka ka tsaya kallon wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, wanda a end of this video, wato a ƙarshen wannan bidiyon, zan kawo faɗa muku wanne ne the best one wanda yake da sauƙi kuma yake kawo kuɗi sosai da sosai. So abu na farko akwai blog website, wanda a blog website ana making kuɗi a blog website sosai da sosai. Idan aka ce blog website shine ka samar da wani shafi haka wanda za ka na wallafa abubuwa, like ko irin su labarai, like kamar mu ce irin su BBC da dai sauransu. Ya danganta dai da abin da kake so kana wallafawa. Like idan kana yin tech videos, za ka iya buɗe blog website, za ka na review na abubuwa daban-daban a cikinsa, wanda blog website ana abubuwa da yawa a cikinsa amma in rubutu. So kun gane, su ma content creation ne na blog, amma su na in writing. So kawai za ka zaɓi niche ɗin da kake so, like mu ce ko labarai ko kuma kana na review da dai sauransu. Idan kuma baka san niche ɗin da za ka yi ba, wato abin da za ka na yi a ciki, akwai bidiyon da na yi akan yanda wanda na kawo abubuwan da mutum zai iya yi a cikin blog website, kalan post ɗin da zai yi guda 1000. To za ka iya zuwa ka duba wannan bidiyon, maybe za ka iya samun abin da kake da ra'ayi da kana yi. So za ka iya zuwa ka kalli wannan bidiyon, akwai niche guda 1000 da na zayyano, za ka iya zuwa guda 100. Sa'annan na gaba kuma akwai YouTube channel, wanda YouTube channel ana making kuɗi a cikin su sosai da sosai, amma abin da yake buƙata shine hard work da kuma haƙuri. Idan ka yi wannan za ka samu kuɗi sosai da sosai a YouTube. Abin da kawai kake da buƙata YouTube su fara biyan ka shine 1000 subscribers da watch time hours guda 4000. Wato idan aka ce watch time hours guda 4000 shine a haɗa videos ɗinka, maybe in ma ka ɗaura bidiyo guda 1000 ne, so sai a haɗa adadin yawan kallon da mutane suka yi. Idan aka samu awa 4000 shikenan, wanda hakan mai sauƙi ne kuma tara 1000 subscribers. Abin da kawai za ka yi, za ka je ka nemi Gmail account, za ka zo ka yi creating na channel, wanda free ake creating na YouTube channel a YouTube. So za ka zo ka buɗe channel. Bayan ka buɗe channel, za ka nemi niche, za ka nemi kalan content ɗin da kake so ka yi. Bayan ka samu kalan content ɗin da kake so ka yi, za ka zo ka fara yi kana uploading. Idan mutane suka kalla, ka tara mutane 1000 da kuma watch time hours guda 4000, kamfanin YouTube kuma za su fara biyan ka. Amma bayan ga kamfanin YouTube kuma akwai bypass da ake bi, wanda idan ka tara mutane a YouTube akwai kamfanonuwa daban-daban za su neme ka, za ka na musu aiki. So ya danganta da kalan niche ɗin da kake ka ɗauka kake yi, so kalan masu wannan abun ne za su neme ka. Like mu ce kamar review na unboxing na waya, so ka ga kamfanin waya za su iya neman ka su ce ka musu aiki idan suka fito da wata sabon waya. So ya danganta dai da kalan niche ɗin da ka ɗauka, so kalan so kamfanin da suke relating da wannan niche ɗin da ka ɗauka za su iya neman ka ka musu aiki. Sai abu na gaba kuma shine digital product. Like yanzu idan aka ce digital product, like misali, let's say a ce ni ina da ilimin wannan, na iya photo editing. So bayan na iya photo editing ɗin nan, so zan zo in shirya course a kansa. Idan na shirya course akan wannan photo editing ɗin yanda ake yi, so zan saida wannan course ɗin. Dan saida wannan course ɗin, kawai wannan ilimin da nake da shi na photo editing, so zan saida shi wa mutane. So wannan shine digital product, like kamar su e-commerce da kuma irin selling na books haka, kamar irin su Amazon KDP da kuma selling na course. Wannan su ne digital product haka. So like dai shi dai kawai dai abin da dai ake saida shi ba a zahiri ba. Like idan aka ce digital product, kaman abubuwan da product ɗin da ba sa hannunka, like kun gane, wanda za ka yi selling, wanda za ka yi wannan ɗinsu a online, kamar yadda na baku misali da irin su ebooks ko courses da dai sauran ire-iren waƴannan.
To sai na gaba kuma, amma kafin nan kar ku manta ku yi subscribe ma wannan channel, da nan ku yi like, ku yi sharing na wannan bidiyon, so mu 'yan uwa da yawa su amfana. So sai na gaba kuma shine CPA marketing. CPA marketing wato cost per action. Shi CPA marketing yana relating da affiliate marketing ne, suna branches, but amma shi yanda yake shine shi affiliate marketing ana biya per sale ne, shi kuma per lead ne. Idan aka ce per lead shine per sign up. Kun gane? So per sign up, yanzu kamar affiliate marketing shi aka ce sai ka sayar, shi kuma wannan ko baka sayar ba, idan ka kawo mutum wajen, idan ka kai mutum yayi sign up maybe a cikin wani website haka, za a biya ka. Kun ga ya bambanta da affiliate marketing, shi sai ka sayar, shi kuma wannan ko baka sayar ba. Abin da nake nufi, misali, bari na baku misali, like kaman ina da shago ina saida waya. So zan zo in ce maka zan baka wani offer, zan ce maka idan ka kawo mutum wannan shago na ɗin, kawai ka kawo shi, ko ya siyi waya ko bai siya ba, zan baka naira kaza. So haka shi CPA marketing yake. Ko idan ka kawo mutum ya yi sign up, ko kuma za a ce ko ya sa number wayansa ko ya wannan, idan dai ya yi sign up da wannan offer ɗin da aka baka, ya danganta da kalan offer ɗin da aka baka. So idan ya yi sign up za a biya ka. The next one kuma shine building social platform, wato kana ɗaga account na social media, like kamar mu ce irin su TikTok, Facebook, Facebook page, YouTube. So za ka na iya zuwa kana ɗaga account, like kaman mu ce a TikTok, wanda ɗaga account baya da wani wuya. Bari na baku wani secret na ɗaga account, na boosting account. So za ka iya zuwa ka buɗe page ɗinka da sunan wani haka. So za ka nemo wani celebrity haka, bayan ka buɗe page ɗinka da sunansa, za ka na posting da yake relating ɗinsa. So nan da nan za ka ga ka tara followers a cikin wannan page ɗin. So bayan ka tara followers, za ka iya ɗaukan account ɗin ka sayar. Bayan za ka ɗauki account ɗin ka sayar, wanda lokaci guda za ka iya buɗe a shafuka sama da guda 10 duka ka ɗaga su, wanda duka idan ka ɗaga su za ka ɗauka ka sayar, ana siya da daraja normal normal, amma ya danganta da wani a ina ka je ka ɗaga account ɗinka. So kai za ka duba za ka ga ina ne ya fi jama'a. Kun gane? Ina ne jama'a suke wannan. So kamar mu ce like TikTok. So kun ga yanzu mutanen mu duk sun koma kan TikTok. So za ka iya zuwa ka ɗaga wasu account a TikTok wanda idan ka zo za a siye su da daraja. Kun gane? Kamar mu ce Facebook page, wanda yanzu idan kana da Facebook page mai followers, shi ma yanzu za a siye shi da daraja, sabida nan gaba kaɗan su ma Facebook ɗin za su fara biyan 'yan Najeriya. To kun ga page zai yi daraja. Page yanzu, Facebook page yana da daraja. So za ka iya zuwa ka ɗaga page ka zo ka sai da shi, za ka samu kuɗi fiye da yadda ba ku tunani. So the last one kuma, wanda shine the best one, kamar yadda na faɗa muku, shine affiliate marketing. Affiliate marketing shine the best one way da mutum zai fara making kuɗi a online a 2024 ba tare da ya saka ko sisi ba a cikin wayarsa.
Affiliate
Marketing yanda yake shine za ka nemo customer ya zo ya siya abu. Idan ya siya abu, shi kuma mai wannan kayan zai baka wani percentage na wannan kuɗin wannan abun. Let's say mu ce 1,000 ne, so zai ce maka kana da percentage kaza ko kana da 50% idan ka kawo mutum ya siyi wannan product ɗin. So ka ga 50% a 1,000, kana da 500 kenan. So amma ya danganta da kalan product ɗin da kuma shi mai kayan percentage ɗin da ya ce zai baka. Amma akwai waɗanda suke scamming ɗin mutane akan suna sayar musu da course na affiliate marketing, yanda ake affiliate marketing. Bayan sun sayar musu da course ɗin kuma sai su ce wai su nemo wasu su ma su zo su yi wannan course ɗin. A wannan ba affiliate marketing kake ba, kawai dai wannan suna shirya wani wannan ɗinsu ne, ba shi bane affiliate marketing. Akwai platform da zan muku recommending wanda za ku iya zuwa ku fara wannan da su. Akwai ClickBank, akwai irin su ShareASale, wanda waɗannan su ne manyan platform da ake yin affiliate marketing a cikinsu, wanda za ku samu da mutum zai yi making kuɗi sosai, musamman ma a ShareASale. Ana samun kuɗi sosai da sosai a ShareASale. Suna biya sosai da sosai, wanda suna da tsarika, suna da tsarin wannan a cikinsa, daɗinsa akwai CPA marketing ma a cikinsa. So za su iya biyan ka per lead, kun gane? Za su iya biyan ka per lead da kuma per sale duka a cikin ShareASale. So za ka iya zuwa ka yi creating account a cikin ShareASale. Idan kuma baka san yadda za ka yi creating account a ShareASale ba, za ku iya rubuta min a comment section, kawai ku rubuta min ShareASale.
Kuma zan muku bidiyo akan yadda mutum zai yi creating account a ShareASale, saboda mutane da yawa suna complain akan ShareASale, wanda aka ji ya yi apply su 30 da su 15 da amma ba su karɓa ba. So akwai kuskuren da ake yi ne wajen apply ɗin. So idan dai kuna so muku bidiyo akan yadda mutum zai buɗe account a ShareASale, ko ku rubuta min ShareASale a comment section na wannan bidiyon, ni kuma zan muku bidiyo akan yadda mutum zai creating account a ShareASale. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta da like ma wannan bidiyon, ku yi subscribe na channel ɗinmu, sannan ku yi sharing na wannan bidiyon domin 'yan uwa da yawa su amfana.